Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka, Tabaraki Herbal, wacce muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To a wannan rana mai albarka za mu kawo muku sahihin magani na mata na ƙarin ni'ima. Ga duk matar da take so ta mallaki namiji matuƙar mallaka, bi'iznillahi idan aka yi wannan magani to za a sami waraka. Ko da ya kasance mace ba ta da ni'ima tare da ita, to za ta samu ni'ima. Ko da ya kasance tana yawan shan magunguna na ni'ima amma kuma ba ta samun ni'ima gamsasshiya, to bi'iznillahi idan aka haɗa wannan magani za a sami danƙon soyayya tsakanin miji da mata. Domin waɗansu ma za su dinga ganin kamar kin yi wani asirin mallakan miji ne har kika mallake shi. To wannan sirri dai yana da matuƙar ƙarfi sosai, kuma magani ne wanda aka jarraba shi aka ga haka yake. To yacce ake haɗa wannan magani za mu yi bayani, amma idan wannan shine farkon zuwan ku, ku danna liking jikin wannan bidiyo kuma ku share ga 'yan uwa da abokai su amfana da wannan fa'ida da muke kawo muku. To yacce ake haɗa wannan magani, za a samo kimba kamar yacce kuke kallonta. Idan an samo kimba kamar kimanin gwangwani guda, za a dake ta. Idan an dake ta, za a samo wata ciyawa da ake kiranta da magi, wasu suna ce mata da maigi. To idan an haɗa za a dake ta. Idan an samu wannan ciyawa, ana so a samu garinta ya zamana kamar gwangwani guda. Ita wannan kimbar za a iya samun ta ma kamar rabin gwangwani, garinta ya isa. Sai a haɗe su waje guda. Idan an haɗe, sannan sai a samo siga rawar doki, wasu suna kiranta mazarƙwaila. Za a samo ta kamar rabin kifi ɗaya, sai a haɗa ita ma a dake ta a ciki, a haɗa ta da wannan magani. To abin da ake, hanya biyu ake shan wannan magani. Ana iya shan sa da nono kullum, a sha cokali ɗaya da rana da kuma yamma, ma'ana safe da yamma. To ana ɗaukar kamar sati guda ana yin wannan magani. Bi'iznillahi za a samu ni'ima ƙwarai da gaske kuma za a sami abin da ake buƙata. Domin wannan magani yana da matuƙar ƙarfi kuma ana iya shansa da shayi, shayi ba madara, a ɗebi kamar cokali ɗaya a zuba a cikin shayi a juya a sha. To wannan haɗi yana da matuƙar ƙarfi. Mutane da yawa sun yi amfani da wannan magani, an gwada an kuma gwadawa. Shine dalilin da ya sa muka ce mu kawo muku don ku amfana. Don ƙarin bayani ko neman wasu magungunan mu haɗaɗɗu daga wannan cibiya tamu mai albarka, ana iya kiran mu ta WhatsApp a kan 0H1 20 44 72 96. To da wannan muke cewa salamu alaikum.